Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Ina tsaye daga ƙofa ta kawar da kayan saman gadon gefe tare da faɗin ƙaraso kin ji ‘'yar albarka, tana nuna min inda zan zauna. Na kai ƙasa saman kafet ɗin sallah tare da faɗin baba nan ma ya yi. Muka shiga gaisawa tana tambayar shi mutanen gidansu da iyalan shi. Ta jiyo tana kallo na na yi murmushi ina gaida ita. Ita ce buzuwar ko sabuwar ce ta garin Nufawa? Ya ce sabuwar ce gwaggo. Ta kama min hannu tana faɗin sannu kin ji ‘yar albarka, ki riƙe min ubana da kyau kin ji. Kin san mata suke gyara gida. Ina murmushi na ce to baba. Nan surukanta da yaranta suka fara shigowa gaida shi suna mishi sharri, bai iya wasan ba. Sai kame-kame yake musu yadda na lura da shi. Matar tana da kirki a yadda na kula, ga addini, magana kaɗan ta kawo Allah, tana nuni da riƙon zumunci a gare su. Ta ce Ahmad fa yana ina ne yanzu? Sai da ta ɗan ɓata rai ta ce yana nan gida. Ka san sha'anin aikinsu na NEPA ashe ba su da tabbas. Yana cikin wanda aka kora daga aiki kwanaki. Ga iyali ya tara kamar ka shi ma mata uku gare shi. Sai dai ya ɗara ka don yanzu yaran shi 10. Ga ba aikin yi kuma. Ya ce wai ikon Allah, yanzu Ahmad ɗin ke da yara 10 gwaggo? Ta ce ga na 11 nan a ciki ana magana shi. Sai ga shi ya shigo ta ce ka ga ɗan halas nan ya shigo. Kallon juna suka yi sai da suka dara ya ce wai mama yau ko dai ɗan naki ya yi ɓatan kai ne yau? Babanku ne a gidanki? Gaskiya ranar yau ta daban ce. Sun daɗe riƙe da hannun juna suna shammatar junansu sai daga ƙarshe yake faɗin yanzu nake jin wurin gwaggo abin da ya same ka. Ya ce wallahi ya za a yi da sha'anin ƙasar nan tamu sai haƙuri. Ya ce haba Ahmad, shi ne baka leƙa ni ba. Ya ce ka san ganin irin ku idan ba ku kuka nemi mutum ba abu mai wuya ne sosai. Yanzu ai cikin hukuncin Allah ga shi kai ka neme mu. Ka kwashe ladan. Ɗazun na ji Altine na maganar su haɗa ƙafa su je gaida kawu da sallah, na ce mata mu mun je tun da aka sauko daga Idi. Eh ya ce haba ya ba mu haɗu ba da ku? Ya ce wallahi ana saukowa muka je muka gaida shi. Ka san mu ba ma wasa da kawunmu. Ya ce ai na ga alama. Gwaggo ta ce Alhaji banda kamar Alhaji ga 'yan uwa duka kaf. Har gobe Alhaji duk da girma ga iyali yana tsaye ga al'amari na garin nan. Sai ta fashe da kuka. Wani iri na ji a raina, dukar da kaina ne ƙasa ina ƙoƙarin mai da hawayen da ya zo min a lokacin. Gwaggo ki yi haƙuri, haka rayuwa yake. Eh ya ce mata ya ciro kuɗi ya ajiye mata tare da faɗin gwaggo mu za mu tafi. Zan mai da wannan gida don yanzu ba ta dogon hira, ta fara tsufa. Hararar shi dai sai lokacin Ahmad ɗin ya jiyo gare ni ya ce amaryar ce ko buzuwar? Ya ce amaryar ce. Ya ce ikon Allah aiko ita ma buzuwar ce sak. Yana washe baki ya miƙe tare da faɗin mu je waje mu yi magana. Ina Altine ne ta zo in ba ta goron sallah kada ta ci ni da bakin nan nata. Gwaggo za ki ji yadda za mu yi da Ahmad ɗin insha Allahu. Sai lokacin na miƙe tare da fito da kuɗi a cikin jakata na miƙa mata nima tana ta saka mana albarka muka bar gidan. Sun ɗan daɗe da Ahmad ɗin a waje suna magana, ni kuma muna tsaye da wacce aka kira da Atine ɗin da sauran 'yan uwanta muna hira. Suka ce za su shigo kafin mu koma Abuja, sai kun zo na ce na shiga mota. Suna ta jan shi da ba'a ta ce sai mun zo Abuja. Sai mun zo Abuja suna idan matarka ta haihu. Ya ce kada ki yi mamaki ma ki je can ki zauna har ta haihu ɗin. Ahmad ɗin ya ce da ko abu ya yi kyau wallahi tunda ba aure take yi ba. Ya ce ai shi ne ta ƙi aure ba sai ki koma zama da mu. Muka wuce suna ɗaga mana hannu. Ajiyar zuciya na sauke ya juyo yana faɗin ya aka yi ne? Na ce hmm. Gani ne ashe dai kuna da ‘'yan uwa ne haka da yawa garin nan. Ya ce wannan da kike gani uwarsu ɗaya da abbanmu da ita da iyan bawa. Okay. Baki san ta ba ko lokacin haihuwar Isa ne ta zauna da mu a can Abuja. Na ce okay, wannan tsohuwar da suka zauna da momi? Ya ce ita okay. Na ce okay ashe kin ji dan su Binta lokacin. Na ce na ji mana matarka ta yi mana, na je mana matarka ta yi mana hauka. Kai ya girgiza ya ce yanzu ma tana can ai na barta tana haukan ne. Wai ita girki za ta karɓa yau. Na ce ai da ka barta ta karɓa ɗin tunda ita ta ga za ta iya. Ya ce in kai ta ina idan ta karɓa ɗin ko ta cika min ɗaki da fitina.
Na ce da ina kake kaita da kuke ɗaki ɗaya? Ke ba baki da kunya. Na ce I'm sorry big brother. Tuba nake. Ya ce haukarta dai take yi. Allah da kawarta ta yi ai tunda za ta iya ɗin ko? Ba wani matsala ba ne. Shiru ya min bai bani amsa ba, ni ma shirin ne mai sai can na ce yauwa, don Allah ko ka san wani AS Hamza Jalingo wai? Sai da ya waigo ne ya ce cikin dakewa, ina kika san shi ke? Na ce mijin yayan Adam ne. Na ce mijin yayar Adam ne, mijin Anta Amina da ta rasu ta bar mai yara biyar. Ya ce na san shi, me ya faru? Shiru na ɗanyi kafin in ce wai alfarma suke so a wurinka don Allah ba don mu ba. Sai dan 'yan marayun ɗiyan nan ka saka musu hannu a takardar da yake so ka saka mai hannu. Ya ce aikin da suka baki kenan kuma? Na ce a'a wallahi ba su bani ba. Ba su bani wani aiki ba, magana dai ne ta taso har na ji, amma ni ba su sa ni ma a maganar ba. Shi AS Jalingo ɗin ne bai da abin duban marayu ko shirmenki ɗin ne ya sa kika faɗa haka? Na ce kai kullum ban da wayo ne a gel ka ɗauke ni. Ya ce abin da nake so da ke daga yau kada wani hulɗar aiki na ya ƙara haɗa ki da kowa. Kin ji na faɗa miki. Dan ba na ɗaukar wannan shashancin abu ta matata a ce ana neman wani abu a gurina dan yaudara ko me. Dan Allah ka yi haƙuri, ban san magana zai ɓata maka rai ba. Da ban yi maka ba. Amma ba zan ƙara ba da yardar Allah, ka yi haƙuri ka yafe min idan na ɓata ma rai ne. Ni abin da ya sa ka ji na maka magana ne kawai zan rama irin halaccin da Yaya Adam ya min a rayuwa. Wanda da shi nake tunƙaho yanzu, dan ba dan shi ba da ya min tsaye a karatuna ba da iyaka ta secondary school, dan Daddy bai da halin kai ni gaba. Amma ya Adam shi ya tsaye har sai da na yi aure ya daina sa hannu a zancen karatuna. Shi ne kawai ya sa ka ji na ma maganan nan. Huci na ji ya furzo da na gama magana, bai sake tanka min ba har aka wangale gate ɗin gidan muka shiga. Muna tsayawa ya buɗe motar na fita ya ce ɗauki leda ɗaya ki shiga da shi wurinki. Na juya baya na ɗauka kamar yadda ya ce, na ce Allah ba mu alheri. Ban tsaya ba na wuce. Ina shiga falon yaran na ina ta wasa suka shigo suka riƙe ni suna min oyoyo. Na ce miss you guys, ina Isan? Na tambaya. Tana gurin uwarta. Na ƙarasa da su a riƙe a hannuna na gaida Anty Fati da ta yi kamar bata ganni ba. Mama Laraba ta fito daga inda take tana sannu da zuwa, an dawo. Na ce na dawo mama, ya gida? Ta ce muna lafiya. Wajen antin taki suna gaida ku. Na ce tare da faɗin bari in ɗan watsa ruwa. Mama ta ce ku dai ba ku da wani wannan ko da wani lokaci wanka wanka. Ba kwa guje wahala da cikinki da tsohon daren nan za ki yi wanka. Idan ban watsa ruwa ba ne ba na jin daɗi mama, na ce mata ina dariya. Na wuce ɗauke da leda a hannuna. Har na fara hawa sama na ce mama in akwai ruwa a flask a kawo min dan ba na iya saukowa kuma. Ta ce bari in duba lokaci. Lokacin na ji yaran na mishi sannu da zuwa, na shige abina ban tsaya ba. Ina shiga na tuɓe na shiga ban ɗaki, daidai fitowa ta sai ga Mama Laraba ɗauke da ruwan zafi a kwaf tana faɗin ban ga flask ɗin ba, ina ganin mai abin ce ta ɗauke abinta. Na ce to fa kuma wata sabuwa ashe. Zan iya cewa alhamdulillah a zamanmu na ɗan wannan lokacin a Kaduna. Dan zaman ya ƙara haska min hanya sosai a gidan AA. Na fahimci wasu abubuwa daga halayyar mutan gidan, daga mijin har matansa da ma 'yan uwan shi. Yanzu na gama tanadar abin da nake son fahimta daga gare su, sai dai wanda ya ƙara ɓoye halin shi bai fitar a fili na gani ba. Kan shi ne ban samu nazarinsa ba. Na fahimci zama akwai rikici na son mallakar miji ta kowane hanya, musamman daga wurin ita buzuwar. Inda ita kuma Fati ta kasa ɗaukar girmanta ne a gidan saboda abubuwa kamar biyu zuwa uku da na fahimta. Na farko akwai ta da son jiki, don ko kanta ba ta iya yi wa komai balle ɗanta ko mijinta, amma kuma a hakan take son jan girmanta. Sai abu na biyu da na fahimta gare ta shine tana da kishi irin na matan da ba su iya ɓoye kishinsu a zuciya ba sai sun bari abokiyar zama ta fahimci hakan gare su. Na uku tana da faɗar magana kamar wacce ta ci kashi, ba ta tsayawa ta auna magana ga kowaye za ta faɗa mai kai tsaye cikin halin ko in kula, ya ma daɗi ko kada ya yi, ta dai faɗi a zuciyarta. Ga ba ta son mutane a kusa da ita don za ka iya zama da ita wuni ɗaya Idan ba ta ga dama ba ta yi ma magana sai ku wuni a haka da ita. A taƙaice dai akwai ta da nakasa ga kowa. Irin matan nan ne da ba a gane samun su don koyaushe jiya yau ce. Gara su ba wani canji tare da ita, hakan ya sa mutane ma ba su damu da ita ba sosai. Don har yau da ake bikin sallah ban ga wani baƙo ko daga gidansu ya zo ba. Ita kuma Buzuwa ga baki ɗaya har mijin na fahimci ba daɗi a tsakaninsu. Burinta kawai ta ba kowa iko, kowa iko a gidanmu, kuma sai bi sai yadda ta yi da kowa. Ba ta ƙaunar ta ga wata ta raɓe shi ko magana ya yi da wata. An jima kaɗan za ka ji su suna rikici da shi, suna jidali kan haka. Ga rashin yarda da kowa, kowa ta ɗauke shi mai tsafi, idan kai sallama sai ta tura a ga mai ka shigo gidan da shi, idan kuma ba gurinta ka zo ba, ba ta taɓa amsa ma sallama balle su gaisa da mutum. Kai, abin da ya gashi nan sai gyaran Allah ba na mutum ba, don haka ne idan na yi sallah nakan roƙi Allah ya hau da ni kansu gabaki ɗaya, don shi ne kawai mafita yanzu gare ni. Tunda na fahimci gabaki ɗayansu suna adawa da ni, na fara kama kaina da kowa a gidan. Yau ma da aka waye gari hakan ya sa ban fito ba, tun safe ina ɗakina. Dan Fati ce ta yi girki, don haka na zauna a ɗaki. Ban ji motsin kowansu ba, haka kuma bai sa na fito ba. Da na gaji da kwanciya, na gyara ɗaki ne wanka, bayan na shirya na haye gado na jawo waya ina kiran 'yan uwana. Muna gaisawa da su. Ƙarshe Maryam ce na kira, tana min ƙorafin na tafi na bar ta don su Abuja suka yi sallah. Ta ce ba inda ta fita, tana jin garin ba daɗi. Na ce mu kan muna nan don ban ga ya saka ranar dawowa ba gare mu. Kamar da abin da yake yi ne a garin don bai faye zama a gida ba. Kullum cikin mitin suke. Jin an turo ƙofar ɗakin ya sa na kai kallo na ga ƙofar, inda na ga shi ne ya shigo ɗakin. Ido na zuba mai har lokacin da ya ƙaraso inda nake kwance ɗin. Ina kwana? Ina kwana na tare shi da shi, ya amsa min yana zama tare da faɗin, lafiya kike kuwa? Na ce lafiya ta ƙalau, me ka gani? Ajiyar zuciya ya sauke tare da bin ɗakin da kallo yana faɗin, na ga baki fita ba ne har yanzu. Ko yau ba ku yi abin karyawa ba ne a gidan? Ba ni ce da girki ba ai, ko ka manta ne? Na ba shi amsa, ya ce okay. Yana miƙewa, Maryam na gaida kai, na ce mishi, ya ce ita ce ta bugo waya, na ce i, tana min ƙorafin yaushe za mu dawo, na bar ta can ita kaɗai. Ya ce ba yanzu ba gaskiya, don ban gama abin da nake yi ba a nan. Ko fa sati ɗaya ma ba mu kai ba garin nan kike wannan zancen. Yau Friday, idan mun dawo daga masallaci ina son za mu fita da ku gabaki ɗayanku. Zaria za mu tafi mu gaida su. Allah ya kai mu, na ce ina kwantawa. Ya jiyo ya kalle ni yana faɗin, ba za ki tashi ki nemi abin da za ki sa a cikinki ba ne? Ki san fa kina da ulcer, ga kuma lalurar ciki a jikinki yanzu. Na ce ina gudun in fita in jawa kaina wani magana ne kuma. Ni ma yunwar na fara ji yanzu. Ya ce you see, maganar me za ki jawa kanki don kin nemi abin da za ki ci wa cikinki? Come on, taso mu fita ki girka wa kanki abin da kike so ki ci. Dole na miƙe na bi bayan shi muka fito, babu kowa a falon, suna ciki suna barci. Laraba kawai muka samu a rakuɓe a gefen kicin ɗin ta yi tagumi. Tana ganin mu ta ɗan zabura tana sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, yau uwar ɗakina na ji gidan shiru. Dama ke ce mai fitowa mu ɗora girki, kuma sai na ga baki fito ba ke ma yau. Ganin shi a bayana ta fara gaida shi, amsa tare muka shiga kicin ɗin da shi. Yana tambaya ta abin da zan ci, na ce oat zan dama. Dan jiya da zan kwanta na sha tea, idan na sha yau kuma zai dame ni ne. Sai da ya ga na ɗora ya fice kicin ɗin. Laraba ta shigo tana faɗin, yau har ƙarfe 8 ya gota ba wanda ya fito daga cikin ku. Na ce kin san ba ni ce da girki ba, dan ba zan ƙara ɗora komai don yaranta su ci ko mijinta ba. Ta dawo tana nuna min ɓacin ranta akan hakan kuma. Ta ce ai shi Alhaji ya saba idan da sabo da halin matan shi, girki fa ba wai ya dame su ba ne gidan nan. A gurguje na ƙarasa abin da nake yi, na wanke har tukunya, na ce ma Laraba ta kai min ɗaki ta jira ni a can kuma. A ɗakin na same ta na ce mama ki haɗa ki sha iya yadda kike iyawa, ki zauna a nan ɗin har ki gama. Ta ce na gode tana murna. Sai da ta gama zubawa na ja tire, ni ma na haɗa nawa, nan muka zauna tana sha muna hira har muka shanye. Za ta fita da kaya, na ce ta ɗan dakata har ya bi cikinta. Hira muke yi sosai tana ɗebe min kewa, sai gashi ya fito a cikin shirin shi zai fita. Yana faɗin mama kina nan ne? Ta ce i. Za ta miƙe ya ce zauna abinki, fita zan yi. Na ce ka karya ne? Ya ce zan karya a gurin Hajiya idan na je can. Ido na rintse tare da faɗin mutum da mata uku kuma bai daina cin abincin mama ba har yanzu. Ya ce kun bani ne? Na ce idan za ka sha sai in baka ai. Dan akwai shi.
Zama ya a nan ya sha kwaf ɗaya da na haɗa mai ya fice. Sai guraren 10 mama ta fito tana faɗin bari ta sauka ƙasa kada a bar falon ba kowa. Fitarta ba ta daɗe ba na ji ƙarar buɗe ƙofar wani ɗaki a cikinsu. Ashe Anty Fatin ce ta fito. Yaran sun dame ta suna jin yunwa, ta fito ta duba idan an gama, sai ta ga kicin ɗin ba komai. Laraba ta kwalawa kira a ɗan hasale tana tambayar ta ba a dafa komai ba ne a gidan. Ta ce yau ba a dafa komai ba ne a gidan? Ta ce yau Hajiya ba ta sauko ba tun ɗazun. Tsaki ta ja ta kalli Laraba ɗin tana faɗin yanzu ya take son mu yi kenan har wannan lokacin a ce ba a karya ba. Sai dai idan na rana za ku ɗora ga baki ɗaya kenan. Laraba ta ce Hajiya, yadda kika ce haka za a yi aiko, sai dai gaskiya ban tsammanin za ta fito yanzu ba, kila tunda take wannan lokacin ba ta fito ba. Ki kira ta mu ji ko me yana ta fitowa. Laraba ta nufi ɗakina, lokacin har na kwanta in huta sai ga ta. Na ce ta ce mata ba komai kawai ta juya. Na ce ta ce mata kawai ba komai kawai. Ta juya zuwa faɗin saƙon bayan ta faɗa mata ne ta ɓata rai ba tare da ta faɗi komai ba. Ruwan ti ta ɗora musu suka karya da shi, su kuma sauran fat ɗin ban san yadda suka ƙarata ba. Da rana ma wai ta tsaya jira na ko zan fito. Sai da Laraba ta zo tambaya ta me za ta dafa. Ta ce ban fito ba ne, ta ce Hajiya ina ganin fa maganar da kika yi ne ya ɓata mata rai. Ta daina girkawa yanzu. Don wannan ɗan maganar da na faɗa za ta ce ta yi fushi ko me? Ta ce Laraba to sun shiga kicin ɗin. Jollof ta haɗa musu wanda a gurin dahuwa ya yi half done. Ya buɗe zai ci ya kasa. Ranar ta sha faɗa, ni dai ina sama ban fito ba har suka ci suka siɗe. Abinsu ban san ma sun yi ba, daga baya ne nake ji. Ƙarfe 2 mun shirya zuwa Zariyan da ya sanar ma kowanmu, kusan ni ce ƙarshen fitowa. Inda na samu Anty Fati da yaran a falo, ban san abin da suke jira ba. Na fito muka fita a tare, Laraba da Yanyala kaɗai muka bari a gidan. Suna ganin gidan Nafisa suna gadin gida, Nafisa ce ta kame a gaban mota inda mu da yaran za mu zauna a baya. Tunda muka haɗa ido sau ɗaya na kawar da kaina, sai na ji ya ce da ita bayan ya shiga motar, ke ya haka, ki koma baya mana wurin ƴan uwanki, ki bar yaran nan a gaba da Yusuf. Sai da ta yi ɗan jim ta buɗe ƙofar motar ta fito, maimakon ta shiga sai ta sa kai ta koma cikin gida a asali. Na ɗauka zai bi ta ne don ko ita haka ta zata, sai ya ce mu shiga mu wuce kawai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.